A yau 15 ga watan Yuni ne ake kammala taron ƙungiyar G7 a ƙasar Italiya. Al'ummar duniya na tambaya cewa shin ƙungiyar na da wani shiri na kawo ƙarshen rikice-rikicen duniya ne ko kuwa? Alamu dai sun nuna cewa bata da wannan shiri kwata-kwata. Hasali ma sai ƙara rura wutar rikicin da ta yi, ɗibar dukiyar Rasha ta bawa ƙasar Ukraine. Hakan yasa ƙungiyar BRICS ta sako kafa, ƙungiyar da ita ce kan gaba a tattalin arziki a faɗin duniya. A wannan satin ministocin ƙasashen mambobin ƙungiyar na BRICS sun gudanar da wani taro a ƙasar Rasha. BRICS ta tura sako zuwa ga ƙasar Isra'ila akan munanan ayyukan ta da take gudanarwa a Gaza. Ƙungiyar ta yi Allah wadar da ayyukan nata, sannan ta buƙace su da su dakatar da wannan yaƙi. To kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Rasha ta tura jirgin ta na ƙarƙashin ruwa da ake kira da submarine mai ɗaukan makamin nukiliya zuwa ƙasar Cuba, wadda take gab da gab da ƙasar Amurka. An kashe sojojin jamhuriyar Nijar guda shida da ke gadin bututun ɗanyen man ƙasar da ya shiga ƙasar Benin bayan wani hari na ta'addanci. Kazalika za ku cewa Majalisar Wakilai ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta siya wa shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sabbin jiragen sama, a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar take jayin ja da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa kan mafi ƙarancin albashi. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ƙungiyar BRICS ta watsa wa ƙungiyar G7 kashi a fuska bayan da sun gagara kawo ƙarshen rikice-rikicen duniya, sai ma ƙara rura wuta al'amuran da suke yi. Ƙungiyar BRICS ta yi suka ga ƙasar Isra'ila bisa munanan ayyukanta a Gaza. Sun buƙaci ƙasar Isra'ila ta kawo ƙarshen wannan yaƙi tare da yin Allah wadare da ayyukan nata a Rafa. Suna matuƙar damuwa da yadda ake ci gaba da asarar rayuka a Rafa. Haɗi da yadda Isra'ilan ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-harenta a yankin. Ga kuma matsanancin halin da Falasɗinawa suka shiga a cikin Gaza sakamakon wannan yaƙi. Ƙungiyar ta BRICS ta ce Isra'ila na ci gaba da karya dokokin ƙasa da ƙasa. Bugu da ƙari, ƙungiyar na goyon bayan Falastinu ta zama cikakkiyar mamba ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai wani abu da ya ɓata wa Isra'ila lai shine yadda ƙungiyar take kiran Falastinu da occupied, ma'ana yankin da aka mamaye. Isra'ila ta ji matuƙar haushin yadda ƙungiyar take danganta ta da 'yan mamaya. Abin da ya fi baiwa mutane mamaki kuma shine da ƙasar India ta bi ayaran ƙungiyar BRICS wajen suka ga ƙasar Isra'ila. Abin da ya sa kan ke da matuƙar muhimmanci shine tunda aka fara wannan yaƙi, India bata zaɓi wani ɓangare ba tsakanin Isra'ila da Falastinu. Kawai dai tana daidaita al'amura ne a tsakaninsu. A lokacin da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta kai hari Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, New Delhi ta kira harin da harin ta'addanci. Bayan haka kuma India na goyon bayan kafa ƙasashe biyu, wato two state solution, ma'ana kafa ƙasar Falastinu da Isra'ila a guri guda, amma kowace da 'yancinta na zama ƙasa. 'Yan kwanaki kaɗan da suka gabata, New Delhi ta ƙara nuna wa duniya cewa ba ta goyon bayan kowa daga cikin su, inda ta yi raddi akan mummunan harin da ƙasar Isra'ila ta kai Rafa kwanaki kaɗan da suka gabata.
Civilian lives in the displacement camp in Rafah.
Rashi mara daɗi da aka yi na fararen hula a sansanin 'yan gudun hijira a Rafa abu ne da muka damu da shi matuƙa, kuma mun lura cewa Isra'ila ta ɗauki alhakin harin a matsayin kuskure, sannan tana kan gudanar da bincike a kai. Amma kuma a taron da ƙungiyar ta BRICS ta gudanar a Rasha, India ta goyi bayan amfani da kalamai masu zafi kan ƙasar Isra'ila. Shin hakan ke nufin cewa India ta canza sheka ne ko kuwa? Hakika dai ba haka bane, kawai dai tana goyon bayan kawo ƙarshen wannan yaƙi ne. Tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke neman kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya cikin gaggawa. Bayan haka ƙungiyar ta BRICS ta tattauna akan amfani da kuɗaɗen su na cikin gida wajen yin cinikayya a tsakanin su. Ma'ana idan ƙasar Rasha tana son siyan abu daga China, za ta iya tafiya da kuɗinta na cikin gida da ake kira da ruble. Kazalika sauran mambobin. Sannan sun tattauna akan ƙalubalen da kasuwancin duniya ke fuskanta tare da yin kira a yi sauyi ga hukumar kasuwanci ta duniya. Ƙungiyar ta BRICS tana son a martaba sauran manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba a hukumar ta WTO. Ta hanyar tayar da waɗannan batutuwa, kamar ƙungiyar ta BRICS tana farmaka ƙasashen yamma ne tare da ƙalubalantar ƙungiyar G7. Sannan ƙungiyar ta G7 ta aika a gurin gayyata zuwa ga Bahrain, Rasha da China don su halarci wannan taro da suka gudana a ƙasar Italiya. Sai dai kuma dukkan su ba su samu halarta ba. Hari da ƙasar Afirka ta Kudu ita ma bata halarci taron ba saboda wasu matsaloli da ke fuskanta a cikin gida. Ƙasar India da Brazil kaɗai ne suka halarci taron. Duka waɗannan ƙasashe da na lissafo sun kasance manyan mambobi na ƙungiyar BRICS. Ko shakka babu, ƙungiyar ta BRICS tana so ta doke ƙungiyar G7 a komai, su ma su zama waɗanda ake ji da su a duniyar nan, mun kuma ga alamun hakan. A shekarar ta gabata ƙungiyar ta BRICS ta doke G7 a fannin GDP. Asalin mambobin ƙungiyar guda biyar, Rasha, Brazil, China, India da ƙasar Afirka ta Kudu, sun fi bayar da gudunmawa ga GDP ɗin duniya sama da kowace ƙungiya a halin da ake ciki. Waɗannan ƙasashe kaɗai suna samar da kaso 31 cikin 100 na GDP ɗin duniya, inda ƙungiyar G7 take samar da kaso 30.1. A wannan shekara kuma ƙungiyar ta BRICS ta ƙara faɗaɗa, inda ta sako ƙarin mambobi har guda biyar: Saudi Arabia, Masar, Dubai, Habasha da ƙasar Iran. Idan aka haɗe ga baki ɗaya mutanen da ke zaune a waɗannan ƙasashe na ƙungiyar BRICS guda 10, sun haura biliyan 1. Sannan idan aka haɗe tattalin arzikinsu ga baki ɗaya, ya haura dala tiriliyan 28, kusan kaso 28 cikin 100 na tattalin arzikin duniya ga baki ɗaya. Da haka ko shakka babu waɗannan lambobi suna ƙalubalantar iko da matsayin ƙungiyar G7 a duniya. Sannan ƙungiyar ta G7 ta gaza magance rikice-rikicen duniya, sai ma ƙara rura wuta al'amarin da take yi. Bugu da ƙari, ta gaza magance annobar duniya. Mu ɗauki corona a matsayin misali. Ƙungiyar G7 ta alƙawarin samar da rigakafi biliyan 1 zuwa ƙasashen duniya, amma da ta tashi sai ta aje mafi yawancin waɗannan rigakafi wasu kaɗai. A cewar rahotanni, hakan shi ya janyo mutuwar akalla mutane 600,000 a faɗin duniya. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta gaza yin komai ta ɓangaren sauyin yanayi. Ƙungiyar G7 ta yi alƙawarin bayar da dala biliyan 1 a kowace shekara domin a taimaka wa ƙasashen duniya ta wannan fanni na sauyin yanayi. Sai dai har zuwa yanzu babu ko kwandala da aka gani. Gashi a wannan karan ma da dukkan alamu suna tunkatar wata faɗuwar. A kwanan ne ƙungiyar ta goyi bayan shirin Joe Biden na gabatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Sai dai al'ummar duniya ba su ɗauki hakan da muhimmanci ba saboda sun san halin ƙasar Amurka sarai, inda suka fi ɗaukar gargaɗin da ƙungiyar BRICS ta yi wa Isra'ila da muhimmanci. Mutane da dama a faɗin duniya sun yi godiya ga ƙungiyar BRICS bisa ga adawa da ayyukan Isra'ila a Gaza. Da haka a yanzu ƙungiyar G7 ta rasa komai, ba ita bace mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, duk a lokaci guda ta rasa martabarta. Wanda hakan ke ƙara nuna cewa a kwana tashi wata rana za a samu sabbin masu ƙarfin duniya, wato world power a turanci. A yanzu haka ƙasashen yamma, musamman ma ƙasar Amurka, sun shiga taka tsantsan bayan da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tura jiragen yaƙi na ruwa zuwa ƙasar Cuba da ke gab da gab da ƙasar Amurka. Wannan jirgin ruwa na ƙasar Rasha ana kiransa da Admiral Gorshkov. Wannan jirgi ya kasance hatsabibi mai gabaki ɗaya tsakanin jiragen yaƙi na ruwa, domin babu irin makaman da babu shi a cikin wannan jirgi banda makaman ƙare dangi, wato makaman nukiliya. Kama daga makamai masu linzami zuwa rokoki, babu irin wanda babu a cikin jirgin nan. Jirgin ya isa tashar jiragen ruwa ta Havana da ke ƙasar Cuba. Hakika dai kasancewa wannan jirgi na ƙasar Rasha a Cuba babban al'amari ne, domin ƙasar ta kasance ƙarƙashin takunkuman ƙasar Rasha tun daga shekarar 1958, shekaru 66 kenan, wanda shine mafi daɗewa a tarihin duniya. Hakan ke nufin cewa ƙasar Cuba da Amurka ba sa ɗasawa. Yanzu kuma ga jirgin yaƙin ƙasar Rasha ya yada zango a wannan ƙasa. Wanda kamar hakan na nufin cewa Putin na gaya Amurka cewa ne a duk lokacin da yake so zai iya shigo musu ta bayan gida. Sai dai wannan jirgin ruwa ba ma shi ya fi ɗaukar hankali ba. Babban abin da ya fi jan hankalin ya zo ne daga baya. Wannan jirgin ruwa na ƙarƙashin ruwa da suke kira da submarine shine fi ɗaukar hankalin jama'a, domin ya kasance mai girman gaske duk a lokaci guda kuma mai haɗari. Shi kanshi jirgin yana amfani ne da sinadarin nukiliya. Ƙasar Cuba ta yi masa tarba ta musamman ta hanyar harba makaman artillery. Sannan mazauna yankin na Havana sun yi cincirindo domin ganewa idanunsu, musamman ma shi wannan na ƙarƙashin ruwan, wato submarine.
Vi, no, un submarino, dije, coño, paré.
Na gan shi jirgin submarine ɗin kuma ya matuƙar bani mamaki. Na ɗauki hotunansa saboda mu taɓa gano na jirgin submarine ba a Havana tun da nake a rayuwata.
Impresiona un poco porque nunca
A gaskiya jirgin ya burge ni saboda ban taɓa ganin wani abu mai girma irin wannan ba a rayuwata. Hakan ke nufin cewa mazauna ƙasar ta Cuba sun yi matuƙar mamaki ganin waɗannan manyan jiragen ruwa. Sai dai kuma shi Putin ba ya tura jiragen nasu ba ne saboda ya burge su ko kuma jan hankalinsu. Abin harinsa shine wani ɗan guri da ke arewaci da ke da nisan kilomita 160 da ƙasar Cuba, wanda daga nan ne birnin Florida na ƙasar Amurka ya fara. Watan dai Putin ya tura jiragen yaƙin sa bakin ƙofar Amurka. Hakan ya zo ne bayan tunzura shi da ƙasar Amurka ta yi ta hanyar baiwa ƙasar Ukraine damar amfani da makamansu wajen kai har-hare cikin Moscow. Putin ya kira hakan da rura wutar al'amari, ya kuma mai da martani ta hanyar tura waɗannan jirage kusa da su, lamarin da ya jefa wasu mazauna ƙasar Amurka cikin damuwa.
No, ojalá que esto no sea un principio de algo.
Muna fatan cewa wannan ba shi ba ne farkon wani abu da zai wargaza zaman lafiyar duniya, saboda mu ne ke tsakiya, mu za mu fi biyan babban farashi na wannan yaƙi.
Al fin de ellos se mantienen seguros.
Ƙasar Amurka ta yi ƙoƙarin sauya labarin, inda ta ce ƙasar Rasha na ci gaba da tura jiragen yaƙi zuwa bayan gidansu, wanda kuma hakan ba ƙarya ba ne. Amma shin menene dalili? Me yasa Putin yake tura jiragen yaƙinsa zuwa Cuba? Moscow dai bata taɓa tura wani jirgin yaƙi na ƙarƙashin ruwa kusa da ƙasar Amurka ba, wannan shine karo na farko. Jirgin ya kasance hatsabibi, yakan yi barna wuce tunanin ɗan adam. Jirgi ne mai ɗauke da makamin nukiliya, yana amfani da sinadarin nukiliya, sannan yakan harba makamin nukiliya daga duk inda yake. Sai dai Washington ta tabbatar da cewa wannan jirgi ba ɗauke da makamin ƙare dangin. Ita ma ƙasar Cuba ta tabbatar da hakan. Dalilin da yasa Putin yake tura jiragen yaƙin sa zuwa Cuba shine ƙasar Amurka, ko kuma in ce ƙasashen yamma gabaki ɗaya, suna goyon bayan ƙasar Ukraine a yaƙin da Rashin take da ita. Hasali ma suke ƙara rura wuta al'amarin ta hanyar ba su makamai da kuɗaɗe. Sannan abin da yasa ƙasar Cuba ta yi maza maza ta tabbatar da cewa wannan jirgi na ƙasar Rasha baya ɗauke da makamin nukiliya shine Wannan ba shi ba ne karo na farko da za ta shiga tsakanin yaƙin Moscow da Washington. Ta taɓa shiga a shekarar 1962. A wannan shekara ta zamo filin daga ga tarayyar Soviet da Amurka. Amma kafin wannan shekara, a shekarar 1961, Amurka ta girka makaman ƙare dangi, wato nukiliya, a Italiya da Turkiya, wanda hakan kamar tana tunzura tarayyar Soviet ne. Hakan yasa tarayyar Soviet ta mai da martani ta hanyar girka makaman nukiliyan ta a Cuba. Da aka shigo shekarar 1962 kuma, sai kowa turo jiragen yaƙinsa na sama da na ruwa zuwa Cuba domin a ƙaddamar da yaƙi. Jiragen na tarayyar Soviet da na Amurka sun yi gaba da gaba. Kaɗan ya rage a ƙaddamar da yaƙin da Allah kaɗai ya san ƙarshen sa. Amma cikin ikon Allah ɓangaren biyu suka aje makamansu. Yanzu a wannan karan ma tarihin yana ƙoƙarin maimaita kansa, shi yasa Cuba take taka tsantsan duk da cewa ta kasance abokiyar adawa ga Washington. Ta wani ɓangaren kuma, Putin ba ya tura makamansa zuwa Cuba ba ne don ya tunzura ƙasar Amurka. Kawai dai yayi ne don ya gaya wa Amurka cewa haƙurinsa ya kusa ƙarewa. Amma tambaya ana ita ce, shin Washington za ta saurare shi ko kuma dai za ta ci gaba da tunzura shi? Lokaci ne kaɗai zai ba mu amsar wannan tambaya. To Allah kyauta. Yanzu kun bura mu leƙa yankin Sahel na yammacin Afirka, inda ake ci gaba da samun takaddamar diflomasiya tsakanin Nijar da Benin. Wani rahoto ya bayyana da ke cewa ƙungiyar 'yan ta'adda ta kai bututun ɗanyen man jamhuriyar Nijar hari. A sakamakon harin, sojojin ƙasar Nijar shida da ke gadin bututun ne suka rasa rayukansu. Sai dai har yanzu ba wata ƙungiyar 'yan ta'adda da ta fito da ɗauki alhakin harin. Harin da ya faru ne a kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar. Wannan yanki an sani sare yana ɗauke da ƙungiyoyin 'yan ta'adda kala-kala da ke kirarin jihadi. Amma wannan shine karo na farko da 'yan ta'addan suka taɓa kaiwa jami'an tsaro da ke gadin wannan bututu na Nijar hari. Bututun da ke tsakiyar rigima tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da Benin. Wannan bututu dai yana da nisan kilomita 2,000 da ya fara daga cikin jamhuriyar Nijar ya dasa aya a tashar jiragen ruwa ta Same ta ke ƙasar Benin, wanda daga nan ne ake loda ɗanyen man na ƙasar Nijar domin kashe kasuwannin duniya a siyar. Hakan yasa Nijar ɗin ta dogara da ƙasar Benin a fannin fitar da ɗanyen manta. Amma watan Mayu gwamnatin ƙasar Benin ta toshe wannan bututu bisa kin buɗe iyakarsu da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi domin ci gaba da kasuwanci a tsakanin su. Lamarin da ke ƙara wa ƙasar Benin ɗin illa a fannin tattalin arziki. A da dai Nijar da Benin sun kasance aminan juna, amma bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasar a watan Yuni shekarar ta gabata, Benin da take mamba ta ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah wajen da wannan juyin mulki, sannan ta bi umarnin ƙungiyar ta ECOWAS wajen rufe iyakarsu da Nijar bayan takunkuman da ƙungiyar ta ECOWAS ta dora musu. Daga baya ita ma Nijar din ta rufe iyakarta da Benin bayan ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkuman. Har ta kai ga rufe iyakar ya fara yin tasiri ga tattalin arzikin ƙasar Benin. Hakan yasa gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki inda ta toshe wannan bututun mai na ƙasar Nijar da ya shiga ta cikin ƙasar su. Gwamnatin Benin ta sha yin kira gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar da su buɗe iyakar su domin a ci gaba da gudanar da kasuwanci a tsakanin su, amma suka ƙi kememe. Kazalika a satin da ya gabata Benin ɗin ta ƙara rura wuta al'amarin ta hanyar kama wasu 'yan ƙasar Nijar mutum biyar a tashar ruwanta da ke Same, inda ta zarge su da leƙen asiri, wasu kuma ta zarge su da shigowa yankin ba bisa ka'ida ba. Ta ɗayan ɓangaren kuma gwamnatin ƙasar Nijar ta zargi Benin ɗin da garkuwa da mutanenta. Daga baya kuma suka bayar da sanarwar cewa waɗannan mutane biyar da Benin ta kama mambobi ne na kwamitin sanya ido a yarjejeniyarsu da China. Aikinsu a tashar Same shine tabbatar da cewa an loda ɗanyen man ƙasar Nijar a jirgin ruwa zuwa ƙasar China. Sai dai hakan bai sa ƙasar Benin ta saki waɗannan mutane biyar ba. Sakamakon haka ɓangaren biyu na ci gaba da faɗawa cikin taɓarɓarewar tattalin arziki. Domin ita jamhuriyar Nijar na ci gaba da rasa miliyoyin daloli da fitar da ɗanyen man nasu ke kawo musu. Inda ita kuma Benin ɗin take ci gaba da rasa kuɗaɗen shiga sakamakon iyakarsa da take a rufe. Amma muna fata wannan rikicin nasu ya zo ƙarshe, domin talakawan da ke yankin su ne za su sha azabar sakamakon hargitsin nasu. To Allah ya kyauta. A daidai lokacin da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ke ja'in ja da gwamnatin tarayya kan mafi ƙarancin albashi, kwamitin majalisar wakilai da ke sanya ido kan harkokin tsaro da leƙen asiri ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta siya wa shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sabbin jiragen sama. Wannan buƙatar ta kwamitin dai tana ƙunshe ne cikin wani rahoto da aka fitar bayan binciken da aka yi kan matsayin jiragen fadar shugaban ƙasa. A cewar rahoton, wannan kwamiti tana da kwakwaran dalili da yasa ta buƙaci a sauya jiragen shugaban ƙasan. La'akari da gurguwar tsarin tarayyar Najeriya tare da sanin illar da ke tattare da duk wata hatsaniya da za ta iya tasowa sakamakon gaza jiragen saman na shugaban ƙasa, shi yasa ya zama wajibi a sauya su. A watan Mayu majalisar wakilan ta umarci kwamitin da ta gudanar da bincike kan waɗannan jirage na fadar shugaban ƙasa, ingancin su da kuma lafiyar su. Kudurin majalisar ya biyo bayan kudurin da shugaban kwamitin majalisar Satomi Ahmed ya gabatar. An yi zazzafar muhawara a zauren majalisar a lokacin da aka gabatar da wannan kuduri. Wasu 'yan majalisun sun ba da shawarar cewa idan shugaban ƙasa yana son tafiye-tafiyensa ya ɗauki jirgin haya, in kuma a cikin gida ne ya tafi ta ƙasa yadda kowa ke tafiya. Shi kuma Satomi Ahmed ya gabatar da wannan ƙuduri ne bayan rahoton da aka samu kan cewa ai wannan jirgi na shugaban ƙasa ya samu matsala, lamarin da ya tilasta wa shugaba Tinubu amfani da jirgin haya da ƙasar Netherlands zuwa Saudi Arabia a ziyarar da ya kai zuwa ƙasashen a kwanan nan. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendor Stack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurin sa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sayar da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sayar da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi a in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗinku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke son sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank, in kati ne pay with card, in pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.